Da mu ya haɗa mu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya sa albarka cikin waɗanda suka taimaka wannan taron har ya tabbata. Ba dan an kira sunana ba, na zo za samu babanmu cikin da'awa yana yi, bai kamata a ce an ƙara wani abu a kansa, saboda ya taɓa ko'ina, ya karaɗe ko'ina, bai kamata a ce kuma ba. Bal kuma dama an bani minti 2, to hadisi ko kuma in ce kalma ɗaya ko biyu zan faɗa, saboda a ka a riƙe mutane, akwai zafin rana, sannan kuma yara suna so su karɓi kyaututtukansu. Da farko, iyaye da suka tsaya har aka yi wannan karatu, yaran suka yi wannan karatu, ina musu congratulation, ina taya su murna. Dan idan har kana son yaron ka ya ci nasara, ya wuce sa'a, ya zamanto ya fi kowa wanda yake kusa da shi, to ka haɗa shi da Alkur'ani. Duk wanda yake da alaka da Alkur'ani sama yake yi. Ba ka gani garin da aka saukar da Alkur'ani ina ne? Garin Makka. Sai ya zama ya fi kowane gari daraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya aiko mala'ika, mala'ikan ma da ya kawo saƙon Alkur'ani sai zama shine shugaban mala'ika, mala'ika Jibril. Sannan a watan da aka saukar da Alkur'ani, watan Ramadan, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, saboda yana da alaka da Alkur'ani sai fi sauran watannin daraja na Alkur'ani. A daren da aka saukar da Alkur'ani, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, a daren da aka saukar da Alkur'ani sai ya zama ya fi sauran dararen saboda yana da alaka da Alkur'ani. Idan kai ibada a wannan daren ka samu ka dace, ya fi ibada shekara 83 da wata 6. Sai ya zamanto annabin da aka ba Alkur'ani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda albarka Alkur'ani sai ya zama ya fi dukkan, shine shugaban annaba, shine shugaban halitta. Idan kana son ka ci nasara, muna da babban misali a ministan Sheikh Dr. Minista Isa Ali Pantami. Nasararsa ta farko shine alaƙarsa da Alƙur'ani, ko ka sani ko baka sani. Idan kana son kwakwalwar ɗanka ta zamanto sharp, kana son, kina son kwakwalwar ƴarki ta zamanto ta fi ta kowa, yaron ki ya haddace Alƙur'ani. Saboda haka kun yi farar dabara, ina taya ku murna. Yaran ku a makarantun ku na boko, a makarantun da ake yi na karatun zamani, insha Allah za ku ga yaran ku suna ba da mamaki. Wannan haka yake, babu tantama. A duk lokacin da kaga yaro yana ƙoƙari a Qur'ani, to ka ɗauka the same thing zai faru a cikin karatun boko. Kuma alhamdulillah, iyaye sun gane, mun gane, yan uwa kowa ya gane karatun boko kaɗai baya guarantee success. Ƙarya ne, ba a cin nasara da karatun boko kaɗai. Sai an haɗa ido biyu, an haɗa hannun dama ya riƙe Ƙur'ani, ya riƙe ilimin addini, ya riƙe tarbiyya, sannan kuma hannun hagu ya riƙe wato ilimin zamani. Idan kai haka shine zaka san kai ka duba mana kai yanda kake da, ka je karatun allo ko na islamiyya, ka je karatun boko, ka je ba ka da lokaci. Amma yanzu lokuta ya ƙare akan WhatsApp, ya ƙare akan Facebook, ya ƙare a Instagram, ya ƙare a social media. Jama'a, ba mu da lokaci sai kallo, ba mu da lokaci sai game. Wayannan ba ƙananan asara muke wa kanmu kawunan mu ba. Mu yi ƙoƙari mu ga mun ba yaran mu tarbiyya irin wanda iyayen mu suka ba mu har muka kai a yanzu. Idan har ba mu dage ba, za a samu matsala. Malam ya zayyano mana matsalolin da muke fuskanta a al'ummance gabaki ɗaya. A lokacin da waɗansu ɓangare na matasa shaye-shaye ya yi yawa, wani lokacin a wani ɓangaren ba su da lokaci sai kallon ball, ba su da abin yi sai kallon ball. A wani ɓangaren ba su da aikin yi sai Allah ya ba ku samu Alhaji a dawo lafiya maula. A wani ɓangaren kidnapping, a wani ɓangaren drop out. Wani lokacin a je karatu ba za a yi ba, a yi ta karɓar kuɗi, a ta karɓar kuɗin iyaye. Yaro ya fito daga BUK ko kuma ABU, ya kasa karatu, sai ya tafi ya yi smuggle ɗin digiri daga Benin, sai ya je wata 7 ko wata 9. NYSC suna nan sun fara shirin yadda za su fara faɗa da wa'annan digiri ɗin. Sai a je mutum sai daga wata 9 kun fara da shi ya fita yana level 200 level, sai kafin wata 9 ka kun shiga 300 level, shi kuma ya dawo da digiri. Kana fita shi kuma yana NYSC, ya wuce, ya je ya fara ɗaruruwan kuɗaɗe. To ƴan uwa, abin da nake so ni da kai mu dage shine yara mu samu wani abu Alƙur'ani, ko dai ya zamanto ya haddace. Muna wato ko jinjina wa iyayen waɗanda suka haddace ya abunan Qur'ani, yara guda biyu da sauran yara 11 Waɗanda sun iya karatu Qur'ani. Hadaf irin na Malam Hussein Sani, tun kafin a fara islamiyyar nan muke tunanin me muke so mu cimma da ni da shi shekaru da yawa baya. Ya me muke so mu cimma? Ana samun yara suna gama primary school ba tare da sun gama Qur'ani ba, kuma a zamanin ka da na iyayenka ba haka abin yake ba. Yaro sai ya gama primary school bai iya Qur'ani ba, ya je JS ya bace maka shikenan, har digiri har shikenan. Ya za mu yi yara su iya karantawa, sannan a fahimci wani abu na azkar, a fahimci wani abu na addini don kariya ga al'umma da kuma shi kansa? To wannan hadafin hankali muna samu, muna cimma, muna cimma. Shi ya tara nan wurin, mu kuma mun tara can wajen. Haka za a yi ta yi. Fatanmu shine ku ci gaba da taimakawa irin waɗannan islamiyoyi. Jama'a, a ci gaba da taimaka musu, a ci gaba da taimaka musu duk abin da za a yi, da shawarwari, da kuɗi, da damammaki. Saboda me? Saboda abin da za ka yi kenan ranar tashin alkiyama ka ga ladan ka yayi yawa. Waƙafi yana da muhimmanci, ba don minti 5 da aka bani ba. Waƙafi za mu aka dinga yin magana a kansa, jama'a, za mu gane cewa sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka bi bayan su sun yi mana fintinkau, kai ka ce aljanna da muke nema daban da tasu. Da ƴan uwa, Alƙur'ani shine hanyar nasara, shine hanyar da za ka ɗaukaka. Matuƙar aka kyautata niyya, Allah subhanahu wataala zai sa duk abu, duk fim ɗin da ka ɗauka za ka ci nasara a cikinsa. Sannan su kuma malamai su dage su sa ikhlasi, Allah subhanahu wataala zai sa albarka a cikin tafiya. Iyaye su kuma su gane amana ce kuma kyauta ce aka ba su. Idan ka kyautata tarbiyyar yaranka, ya iya Alƙur'ani, ka san me zai faru ran tashin alkiyama? Ba wai yaron ba fa, a'a, iyayen yaran crown ake sa musu, ana musu ado, saboda iyayen sun zage. Duk yaran da kaga ya iya Alƙur'ani, wallahi iyayensa sun sha wahala. An biya kuɗin makaranta, an kawo direba, an ba da kuɗin mai, an ba da kuɗin abin nan da za a kashe, an sai uniform, an yi wahala, an je ana ruwan sama, ba sauƙi. Iyaye kun san me nake magana. So an yi, an jajirce. To dan Allah, irin sacrifice da ake bayarwa a makarantun boko, a bayar da ko da rabin sa ne, za ka ga abin da zai faru. Za ka can an je an kashe 100,000, 200,000, amma islamiyya ana cewa 10,000 ko 20,000 ko 30,000, sai ka ji anguwa ta ɗauka, kai wannan malamin bai da sauƙi, kaza da kaza. Alhali haddar da ake yi, babu makarantar boko da ake haddace zallan a ce hand out ne da abin da kai page daga Ƙulhuwiyya zuwa Nasi, page by page, word by word. Babu a har digiri a ce an haddace duka kaf. Dole kawai za a haɗa ne da fahimta, a haddace formula, a haddace can, a haddace sentence can, a haddace focal point da sauran wurare. Amma a ce an haddace, to ya malamin da yake baka, yake ba yaronka hadda Alƙur'ani da ta kai peji 604, peji 604, ya kamata ka bashi muhimmanci. Ba za ka iya biyan sa. Jama'a, abin da kuke bayarwa na islamiyya sai dai zama abin ihsani. Malaman nan in ba a ba su ba, za su je su yi wani aikin, kuma aikin su ba wanda zai iya yi. A ƙarfafa su, a ƙarfafa irin wa'annan islamiyoyi. Muna tarin jahilci ya yi mana yawa jama'a. Mun wance aiki da ilimi ba a yi, ba a karatu saboda a nemi abin nan, a nemi hanyar Allah. Kawai sai dai a yi karatun a tara, ko kuma ka ga karatun Qur'ani, bayan karatunsa akwai abubuwa guda uku: karatunsa, sanin ma'anoninsa, aiki da shi. Kauracewa Alqur'ani, kauracewa Alqur'ani, ko dai a kaurace karanta shi, ko kuma a kaurace wajen sanin ma'anoninsa, ko kuma a kaurace wajen aiki da shi. Sai zama to gabaki da yanzu duk magana da muke yi da walima da ake yi shine an yara sun iya karanta, ba wai yara sun san ma'anonin ba. Saboda haka akwai ja ina su waɗanda suka sauka da waɗanda suka haddace. Ku ɗauka a yanzu ne aka fara aikin, a yanzu aka fara karatu. Da ku iyayen, dan mun samu wata matsala, ya sauka sai iyayen suna cewa a kafin ka ce me wannan ɗan abin da ya haddace ya tafi. To saboda haka yanzu aka fara karatu. Muna roƙon Allah ya sa albarka cikin abin da aka karanta.
Muna roƙon Allah ya ƙara taimakon iyaye da suka tsaya har yaran su suka sauke Alƙur'ani, kuma za su ci gaba da haka, dan kar a ce an sauke Alƙur'ani shikenan a koma. Wallahi yanzu aka fara, yanzu aka samu mabuɗi. Ko da kuwa haddar kai, ka ci gaba da neman ma'anar sarfu da sauran ilmoma na addini. Muna roƙon Allah ya taimaka, ya ƙara wa Malam Husaini ƙoƙari da hazaƙa. Muna roƙon Allah ya taimaka mana baki ɗaya.